Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na Musulunci wanda shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Ustaz Ibrahim Duguri, kuma sarkin malaman Duguri, duk da takaicewar lokacin nan ya karantar da mu addinin Musulunci. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu malamin da zai biyo masa baya shine mataimakin sakataren watsa labarai na ƙasa da ƙasa kuma alƙali Abubakar Salihu Zaria, shine zai zo shi ma ya ba da gudunmawansa na karantar da mu addinin Musulunci. Kafin lokacin kuma alaramma Umar Yahuza ɗan Muhammadu daga Bauchi zai zo ya karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani masu girman daraja kafin isowar malam. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau ranar Asabat 28 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2021. Mun haɗu a ƙofar wannan gida mai albarka a kuma wannan anguwa mai albarka ta Demsawo a cikin garin Yola, headquarter mulki ta jihar Adamawa, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wata'ala. Munasabar auren ɗan uwa Alhaji Ahmad da amaryarsa Malama Aisha. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik alaihima, Allahumma jama'a bainahuma fi khairin. Wa'azin yana gudana a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa, Allah ya ji kansa da rahama. Babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da mataimakin Malam Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da sauran shugabanninmu ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa da mu almajiransu, Allah ka tattara muka zazzage mu gidan aljanna. Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. ‘Yan uwa, lokacin ba yawa, ina mana nasiha mu ji tsoron Allah. Ina mana nasiha duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Ina yi mana nasiha mu yarda da ikon Allah. Wannan auren na Malam Ahmad iko ne da yarda ta Allah. Da Allah bai nufa ba, wallahi in duk duniya za su haɗu ba za a yi auren nan ba. Wannan walimar da kuka ga ana yi, iko ne na Allah. Da Allah bai nufa ba, walimar da ba ta yiwu ba. Mu da Allah ya ƙaddara za mu zo mu yi wa'azi, iko ne na Allah. Da Allah bai ga dama ba, ba za mu zo ba. Kai ku kanku da kuke sauraron mu, iko ne na Allah, Allah ya ƙaddara hakan za ta faru. Da Allah bai so ba, hakan ba zai yiwu ba. Jiya ita ce juma'a ƙarshe a wannan shekarar. Wani bai ga wannan asabat ɗin ba, wani kuma Allah ya raya shi yau ya ga wannan asabat ɗin, amma bai ga faɗuwar ranar ba. Wani kuma Allah maɗaukacin sarki ya rage masa ragowar kwanakinsa har zuwa ƙarshen wannan wata na Zulhijja, shi kuma daga wannan shekarar sai dai mu haɗu a Darussalam. To ‘yan uwa, saboda irin wannan, mu yadda duk abin da ya faru daga gurin Allah mu anshe shi hannu biyu, domin shi ke da ikon kun fa yakuna a hannunsa. Badi'us samawati wal ardi wa idza qada.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ard. Allah shi ya kage halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa idza qada amra, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Sai Allah ya ce wa abin zamo, sai ya zamo. Da Allah ya kaddara Aisha za ta zama matar Alhaji Ahmad, kun fayakunu. Allah ya ce auren ya yiwu, kuma ya yiwu. Ko yau Allah an shi rayuwar Alhaji Ahmad ya auri Aisha, Allah ma ya kiyaye. Ko yau Aisha ta mutu ta auri Alhaji Ahmad, Allah ya kiyaye. Ko yau wani ya mutu cikinmu mun halarci ɗaura aure da walimar Alhaji Ahmad, ni dai banda ni, Allah ya kiyaye. Kuma Ali Imran qalat rabbi anna yakunu li waladun.
قال رب أنى يكون لي ولد
Wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha.
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Idza qada amra.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Qalat rabbi anna yakunu li waladun. Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, lokacin da aka yi mata bisharar haihuwa, ta ce ya ɗa zai kasance a gare ni, walam yamsasni bashar, alhali wani mutum bai shafe ni ba. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Aka ce da ita kamar haka Allah yake halittar abin da yake so. Idza qada amra, idan Allah ya hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Sai Allah ya ce wa abin zamo, sai ya zamo. Shi yasa Allah yake gaya mana cikin surata Ali Imran, inna masala Isa inda Allahi.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adamu ne. Shi Annabi Adamu Allah halicce shi ba uwa ba uba. Amma da Allah ya ce kun zamo, sai fa yakunu, sai ya zamo. Shi kuma Annabi Isa ga uwa babu uba. Ita kuma Ummuna Hawwa'u ga uba babu uwa. Sai Allah ya ce misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin. Allah ya halicce shi daga ƙasa, summa qala lahu kun fayakunu. Sai Allah ya ce zamo, sai ya zamo. Ita Hawwa'u Annabi Adamu ne. A suratul An'am Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda wa yawma yaqulu kun fayakunu. Allah shi ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, ba ginshiki ba matokari, bil haqqi, da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakunu, ranar da Allah ya ce zamo sai su zamo. A cikin suratul Nahl Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu
إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in, abin sani zancen mu ga duk wani abu idan Allah ya so yiwuwar abu, idza aradnahu, idan muka yi nufin abin zai yiwu, fa inna ma idza aradnahu an naqula lahu kun fayakunu, sai Allah ya ce wa abin zamo sai ya zamo. Yanzu ba gashi ina wazi ba, in Allah ya ga dama kafin rana ita yau duk duniya sai an samu labari na, wallahi sai Allah ya hukunta. Ina da rijiya a gida nan, Allah ga dama ya ce ki zama fetur, Allah ya tabbatar da haka. Shikenan fa yakunu, he ta zama fetur, ni ma yaka ji ana lissafi na cikin masu fetur din Najeriya. Wace da wannan ikon jama'a? To haka al'amarin Allah yake. Shi yasa a cikin suratul Maryam Allah ya ce ma kana lillahi ay yattakhidha min waladin subhana.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Idza qadi amra.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ma kana lillahi, bai kasance ga Allah ba, ay yattakhidha min waladin, a ce Allah ya riki da. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, wuce nan Allah ya fi ƙarfin haka. Idza qada amra, idan Allah hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu, sai Allah ya ce wa abin zamo sai abin ya zamo. To ni zai mamaki ya ce a'a, yau kuma wa'azin da kun fayakunu aka zo, eh da kun fayakunu aka zo. Alhaji Ahmad, ina ma wasiya ka ji tsoron Allah, kai adalci tsakanin matayenka. Saboda Aisha ba ita ce ta farko ba, ba kuma ita ce ta biyu ba, da ta farkon da ta biyu da ta uku, in ita ce ta huɗu, in ita ce ta uku, ka ji tsoron Allah ka kwatanta adalci tsakaninsu. Soyayya Allah shi ke sawa a cikin zuciya, amma kyautatawa Allah ya wajabta maka ka kyautata musu gabaki ɗaya. Amma wurin adalci na soyayya wannan ba zai yi ba, domin aikin Allah ne. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah madaukakin sarki ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa. Duk yanda kuka so ku yi adalci tsakanin matayenku, yanda kake son uwar gida ko tsakar gida ko amarya, a ce duka haka kake son sauran matanka, ba zai yiwu ba. Walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin yin haka. Amma abin da Allah ya hana, fala tamilu kullal mail, kar ku karkata zuwa ga dukkanin karkata. Kun san akwai baƙaƙen mugaye cikin mu maza, kuma idan ba ku ji tsoron Allah ba, idan alƙiyama ta tsayu, in ma ku tashi ɓarin jikinku bai aiki a gangara da ku jahannama, in ma ana busa ƙahon alƙiyaman Allah ya kwashe ku ya loda a wutar jahannama. Domin Annabi Muhammad ya ce man kana lahu imra'atan, duk wanda ke da mata biyu ko uku ko huɗu, famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya, sauran ya bar su kaman wasu ratayayyu, zai tashi ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah, wa shaqquhu ma'il, barin jikinsa baya aiki. Akwai masu siyan tsire, kaga mutum ya shigo cikin gida a matsayi dan bambuta nan, dan bambuta nan, kuma ba fitsarin da yake ji, tsabar munafurci ne kawai da ya shiga ya diddila ruwan a ƙasa ya sa mata nama. Wallahi akwai mugaye a cikin maza, ku ji tsoron Allah ku daina wannan ɗabi'ar. Jama'a, duk mutumin da kaga ya zauna lafiya a gidansa shine wanda ya so gidan ya zauna lafiya. Duk mutumin da kaga gidansa ba a zaman lafiya, shi ya buɗe ƙofar tashin hankali a cikin gidan. Domin rashin adalci a cikin mata yana haifar da tashin hankali a cikin gida. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
I'dilu huwa aqrabu littaqwa.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ina tunanin Alhaji Ahmad ya shiga cikin wannan ayar. Wanda ya jawo ayar ma ya shiga. Ni da zan fassara na shiga. Kai ma mai sauraro na ka shiga. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Mu zamto masu tsayuwa ga Allah, muna ba da shaida ta adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar kiyayyar mu da wasu ta hana mu musu adalci. Ka ɗauki sirrin uwar gidanka ka gaya wa amarya saboda daɗin aure. Ka zubar mata da mutunci, kila ma abin da bata yi ba ka je ka yada. Allah ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Akwai aya ɗaya a cikin Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wata'ala yayi umarni da yin adalci. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Bayan nan.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ya ayyuhallazina amanu inna Allaha ya'muru bil adl. Lalle Allah yana umarni da adalci. Duk mutumin da yake so ya zauna lafiya a gidansa, to ya adalci ga iyalansa. Adalcin nan ko tun wurin magana. Wa iza qultum fa'dilu.
ولو كان ذا قربى.
Wa iza qultum, in zaka yi magana da matarka, fa'dilu, Allah ya ce kai adalci, walau kana za qurba, ko daga makusantanka ne. Yi wa matarka adalci a wurin ciyarwa, kai mata adalci wurin tufatarwa, kai mata adalci wurin zamantakewa, kai mata adalci wurin mu'amala, kai mata adalci wurin bata haƙƙinta na aure. Wal ihsan, da kyautatawa. In ɗan kasuwa ne kai, ran da ka ci riba iyalanka su gane cewa an ci riba yau. Saboda iyayen namu mata masu albarka wasu irin halitta ne na Allah. Su sun yi kama da wato noti. Ka san noti yayi? To idan noti ya shiga raminsa a kaikaice, shigarsa bala'i, fitowarsa masifa. To haka iyayenmu mata suke. Allah ya ƙara muku albarka. Wallahi malam, in Allah ya jarrabe ka da wata mata, sai ka gwammace gwara ka tare a Sambisa, ya fi ma kwanciyar hankali da zama da ita. An samu limamin da ya juma'a raka uku, ya yi huɗu ba, ya yi raka a farko a bayyane, ya ta biyu a bayyane, amma da ya tuno fitinar gidansa malam, sai ya miƙe. Da aka idar da sallah ya ce wallahi ya sha azahar suke yi. Fitinar madan ne. Mu ji tsoron Allah, mu dinga kyautata musu. Su matan ana kyautata musu, ko da sun yi ƙudurin wani mugun abu sukan fasa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa ga dukkan komai. In za ka yi magana da matarka, ka kyautata magana da ita. Wurin ciyar da ita ka kyautata. Akwai mugaye, wani zai ba da abin da ya tabbatar ba zai iya ci ba, amma duk inda ake sai da abinci mai daɗi a waje ya sani. Wannan ba kyautatawa ba ne, ‘yan uwa. Ran da ka samu alkhairi, an yi albashi, kyautatawa iyalinka. Kasuwa ta buɗi, kyautatawa iyalinka. Noma ya yi kyawu, kyautatawa iyalinka. Wa ita'i dhil qurba, da ciyar da makusanta. Idan kana kyautatawa makusantanka, ko Allah ya jarrabe ka da wata musiba, to sai Allah ya sa wannan ihsanin sai ya tunkuɗe wancan bala'in. Wa yanha anil fasha, Allah yana hani ga alfasha. Alfashan nan malamai sun yi dogon bayani, suka ce daga ciki akwai bayyana tsaraici. Alfasha ne, domin Allah ba mu labarin kafiran farko, wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. In suka aikata alfasha ta bayyana tsaraici, qalu sai su ce wajadna 'alaiha aba'ana, haka suka tashi suka ubanninsu suna yi, wallahu amarna biha. Allah hasali ma Allah ne umarce su da yin haka. Allah ya ce kul ga ya musu inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kuna faɗi ga Allah abin da ba ku sani ba. Alfasha ta biyu ita ce alfasha ta zina. Kuma Qur'ani ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا.
Ya take?
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ka kusanci zina, kusantar ta kakai, innahu kana fahisha, lalle zina alfasha ce, wa sa'a sabila, hanya ce mai muni.
Alfasha ta uku ita ce zina da uwa. Kun san yanzu lalacewar wannan al'ummar, akwai masu zina da iyayensu. Wallahi wani dan biyan buƙatarsa ta duniya, wallahi zai iya zina da uwarsa. Nawa aka same su suna zina da 'ya'yan da suka haifa a cikinsu saboda bala'i? Kuma Qur'ani ya ce: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa maqta wa sa'a sabila." Sai da Allah ya jero mata 13: Hurrimat alaikum ummahatukum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
وأخواتكم. Fa in lam takunu
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
wa halailu abna'ikum. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn. Inna Allaha kana ghafuran
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce: Hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta mana auren uwayenmu, wa banatukum, da ƴaƴayenku, wa akhawatukum, da ƴan uwanku, wa ammatukum, da gwaggwanninku, wa khalatukum, da innoninku, kanwan mahaifiyarka ko yatta, wa banatul akhi, da ƴar ɗan uwanka, wanka ko ƙaninka, wa banatul ukhti, da ƴar ƴar uwarka, yarka ko ƙanwarka, wa ummahatukum allati arda'anakum, da uwayenku waɗanda ba su suka haife ku ba amma kun sha nonon su, wa akhawatukum min ar-rida'a, da waɗanda kuka sha nono tare da su, wa ummahatu nisa'ikum, da surukokinku. Kwanan nan ko wata ba a yi ba aka samu wanda yake zina da uwar matarsa. Ko wata ba a yi ba. To ba dole ƙasa ta shiga musiba ba? Ka kwanta da ya, ka kwanta da uwarta, in ba tsinanne ba wa zai wannan abu? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku. Wani zai je ya auri bazawara wacce aka saka ko wacce mijinta ya mutu ya barta da yara, yadda ta zo da ita daga wani gida, ita ma sai ya zina da ita. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, daga cikin matan da kuka sadu da su. Wa illam takunu dakhaltum bihinna, Allah madaukakin sarki ce idan ba ku sadu da su ba, to fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurar rahima. Daga ƙarshe, ku kuma iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah, ku yi wa mazajen ku da'a. Duk matar da Allah ya wa arziki yanzu da miji, to wannan matar a bar a taya ta murna ne, saboda halin da muka tsinci kanmu a ciki yau. Da kaji an yi hatsari, su ke mutuwa, maza ko mata? Maza dai. Da 'yan bindiga sun shigo gari kisa, suwa suke kashewa, maza ko mata? 'Yan kidnapping, maza suke ɗauka ko mata? Kai, yawan mace-mace a gari, suwa suka fi yawan mutuwa? Maza. To kai kaga wata tana dukan ƙirji, miji 10 ba uba 10 ba ne, dan ubanki aurenki 10. A halin yanzu har kina alfahari wai miji 10 ba uba 10 ba ne. Wata bayan da ka san akuya, ta yi aure a Jamsawo, ta yi aure a Hayin Gada, ta yi a Gire, ta yi bayan kasuwa. Yanzu wani ya taho daga ta yi aure a wuce a Wuro Ceke, ta yi a Wuro Dole. Haba, sai ka ce akuya. Don Allah ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ku rungume ‘ya'yanku, ku yi haƙuri da mazajenku. Duk wata mata da ke gani yanzu a duniyan nan, ke Aisha ma haƙuri take da Buhari. Na rantse da Allah haƙuri take da shi. In ƙarya ne je ki tambaye ta. Kuma shi ma haƙuri yake da ita. Ai rayuwar yanzu fa aka bala ba'aduhum ala ba'adin yatalawamuna ne. Mu dan zazzage su wani lokaci, su ma su dan zazzage mu, haka dan za a gangara dai. In mata sun haɗu isu isu su ce duk mazan nan tsinannu ne, har da ubanki. Mu ma mun kebe a ce ha, duk matan nan la'anannu ne, kai ma har da uwarka. Shikenan. Wallahi mu ji tsoron Allah, ku bi mazajenku. Ya kawo mai daɗi, Allah shi amfana. Ya kawo mara daɗi, ya haƙuri. Ya wani ustazi ya je ya auri wata baiwar Allah, daɗin aure.
Ustazu, lafiya? Ce alhamdulillah. Ai na yi sa'a mala. Kaga matata musulmatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, duk ya jero. Bai san dawa garin ba. Bayan an kwana biyu kowane ya gan shi, shi kada yana tafiya yana son batu. Ya ce, a ustazu, ina musulma ce? Ce ta canza, yanzu munafukatin, fajiratin, shegiyatin. Na ce, a to kaji Qur'ani bai kawo shegiyatin ba, ma shi ya kara da ita. To da Allah ku yi haƙuri da mazajenku, mu ma mu yi haƙuri da ku. Haka rayuwar take. Daga ƙarshe ‘yan uwa, ina mana nasiha ga baki ɗayan mu, mu yawaita addu'a. Ƙasa ta shiga jarrabawa. Annabi Muhammad ya ce, la yarudul qada'u illa du'a wa la yazidu fil umri illa albir. Babu abin da ke canza kaddarar da Allah ya hukunta za ta faru sai addu'a. In za mu fito gida mu ta roƙon Allah, in za mu shiga gidan mu roƙi Allah, masu shiga kasuwa a roƙi Allah, ‘yan siyasa a ta roƙon Allah, manoma a roƙi Allah, ma'aikatan post a ta addu'a. Idan muka koma zuwa ga Allah, babu mai yaye wannan masifa da muke ciki wallahi sai Allah. Ba wanda zai ɗauke mana damuwa sai Allah. Mu ‘yan gata, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. قل ما يابأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na musulunci wanda mataimakin sakataren watsa labarai na ƙasa, Alƙali Abubakar Salihu Zaria, duk da takaicewar lokacin nan ya karantar da mu addinin musulunci. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu malamin da zai biyo masa baya shine uban tafiya, uban gayya, shugaban mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Waziri Sidikin, mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, shine zai zo ya ba da gudunmawansa don karantar da mu addinin musulunci. Kafin lokacin kuma Alaramma Malam Abdullahi Baffa Itas, International Alaramma, shine zai zo ya karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani masu girman daraja kafin malam ya iso. Alaramma, bismillah.